Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Gidan Duhu, kashi na 11. Assalamu alaikum kyakkyawa. Na tsinkayo murya mai daɗin sauraro da alama ta matuƙin mota ce. Sai da ya maimaita maganarsa kafin na ɗago na sauke duba na a kansa ina amsa fuska ba yabo ba fallasa. Fuskata ta bayyana da mamaki ganin kyakkyawan matashin da ko a duniyar mafarki ba zan manta da shi ba, saboda taimakon da ya mana a lokacin da muke cikin tsaka mai wuya. Daga cikin mota ya ce, "Kin gane ni kuwa, Malama Amira?" Na jefe shi da ƙayataccen murmushi duk da ina cikin damuwa. Na ce, "Haba, ai ko cikin duhu talaka ya san nashi. Ko a cikin duhu wannan fuska ba za ta taɓa ɓace mana ba, barista. Ka taimaki abbana da momina wurin yin tsayuwar daka, ka wanke su daga kashin kajin da aka shafa musu. Mun gode sosai, barista." Shi ma murmushin yayi, ya ce, "Lokaci yayi da zaki bani tukuicin abin da na yi muku fico, barista." Na kafe shi da kadarar mujiya ta ina neman ƙarin bayani. Ya ce, "Nan ba ki nake buƙata. Ita ce za ta zama tukuicin da ba zan manta da shi ba tun lokacin da na fara wannan aiki." Na faɗaɗa murmushi na, na karɓo yasa na saka masa lambar tawa. Daga nan muka yi sallama ya shige cikin jami'ar. Ne kuma na hawo abin hawa na yona. Ƙarar burarun wayata ne ya dawo da ni daga duniyar tunanin. Cikin hanzari na ɗauko ta, baƙuwar namba na gani, don haka barista ne mutum na farko da ya faɗo mana a rai. A sanye na daga kiran na kara wayar a kunne na. A kuwa shi ɗin ne kamar yadda na yi zato. Cike da walwala muka gaisa sosai. A nan yake tambaya ta momi da abba na. Na ce suna lafiya, har na ƙara da cewa ina gidan momi yanzu haka. Ya ce na gaida ta kafin ya zo. Kuma wai na saka rana zai zo ya gaida momin har gida. A nan na ce zan faɗa mata, duk da har a lokacin bata fita daga takaba ba. Amma tana da haƙƙin ta sani, saboda zuwan nata ne. Bayan na gama wayar na sanar mata, ta saka kwanaki 2. Cikar kwanaki 2n ke da wuya, ya kira ni. Na kwatanta masa gidan, sai kuwa gashi sun zo shi da abokinsa Barista Haidar. Momi ta yi farin ciki sosai da wannan ziyara, har ma ta ƙare masa godiya akan taimakonta da ya a kotu. Kafin su tafi momi ta kira ni don mu gaisa, a nan ya buɗe mana sirrin cikinsa. Da farko na so na noƙe kamar ban gane nufinsa ba, har sai da Barista Aliyu ya ce da ni, "Haba fico barista, kada ki yi kamar biki gane komai ba mana. Ai idan kika ga kare yana sansana takalmi to ɗauka zai yi." Na yi raurau da idona kamar zan yi kuka saboda wani zafi da ya taso daga ƙasan zuciyata. Ba wai dan barista bai yi mana ba ko yana da wani abin ƙi. Sai dan tuna da na cewar a wannan lokacin ni ɗin fanko ce, wace tutiya zan yi to? Ganin yanayina ya canza daga walwala zuwa damuwa, ya kalle ni sosai ce, "Amira, ki yarda da ni, wallahi da gaske nake ƙaunar ki, kuma ba ni da burin cutar da ke. Manufata akan ki alkhairi ce. Auren sunna nake so mi." A tun bai ƙarasa ba kukan da yake ciwo ne ya nasarar ƙwace min. Na miƙe da gudu na nufi uwar ɗaki na, ban san ya suka ƙare ba. Sai da na shafe kusan wuni ɗaya ina kuka, cike da tunanin yadda rayuwata za ta kasance a gidan aurena. A cikin kukan nake girgiza kai ina faɗin, "Ina, ba zai yiwu ba, abotar kura da akuya. Ba zan iya cutar da kai ba barista. Baka cancanci wannan mummunan sakamakon daga gare ni ba. Ba zan taɓa aurenka ba, domin hakan zai zama cutarwa ne a gare ka." A haka momi ta shigo ɗakin ta same ni. Da kyar ta lallaɓa na hannu bayyana mata damuwa da ke cikin zuciyata. Na kuma faɗa mata tattaunawa da ta shiga tsakanina da barista. Sannan ta ce, "Ki kwantar da hankalinki Amira. Wannan ba damuwa ba ne. Idan har kin ji a ranki cewar za ki iya rayuwa da barista Usman a matsayin miji, zan yi masa bayanin komai, kuma na san zai fahimta sosai. Kuma idan har yana ƙaunarki da gaskiya, zai amince ya aure ki duk da ƙaddarar da ta faɗa miki, tunda yana da masaniya akan abubuwan da suka faru." Haka dai ta kwantar man da hankali har ta shawo kaina. A ranar dai barista bai sake kira na ba, sai da ya ba da rata kwana 2, sannan ya kira ni don jin inda aka kwana akan zancen. A wannan lokaci ba kamar farko ba, ba laifi na ɗan saurare shi, amma na ce da shi ya ƙara mana lokaci. Ganin ina ta masa hanya-hanya shine ya kira momi, ita kuwa ta ce ya zo ya same ta a gida, akwai muhimmiyar magana da za su yi. Bayan ya zo ne ta kora masa bayanin ƙaddarar da ta same ni, kuma ya amince da auren na a haka. Kafin ya tafi ya nemi ganina, bayan na zo ya fuskance ni sosai. "Amira, momi ta min bayanin komai. Dama akan wannan ne kike ɗaga hankalinki? Kamar biki imani da ƙaddara ba?
Ni da ke duka musulmai ne, kuma mun sani cewa yin imani da ƙaddara ta alkhairi ko akasin haka yana ɗaya daga cikin rukunin imani. Me yasa kike raunana zuciyarki? Ban tanka masa ba, sai kawai hawaye da ke bin kunci na. Cikin tausasa murya yake cewa da ni, ki share hawayenki. Kukanki da damuwarki sun nisance ki daga wannan lokacin. Ki sani ni mai ƙaunarki ne da gaskiya, kuma zan aure ki a hakan muddin kin amince za ki zauna da ni har abada. A wannan karan ma ban tanka shi ba. Daga hawayen da suke idanuna ya fahimci har a lokacin zuciyata a karye take. Da haka ya miƙe ya mana sallama ya tafi. Bayan cikar awanni 168, wata wutar damuwa ta sake ruruwa a zukatan ahalinmu. Ba komai ne ya rura wannan wutar ba, sai dan samun labarin cewar a rana aka zartar da hukuncin rataya akan dattijo da su kwazaza. A wannan lokacin rufe kaina na a ɗaki sama da awa 3. Ba abin da nake sai kuka da tunano rayuwarmu ta baya tare da dattijo, da kuma hasko rayuwar kuncin da za mu iya shiga bayan babu shi. A raina na ce, hakika dattijo ka tafi ka bar mana lumbu-lumbu wutar ƙaiƙayi da za ta ci gaba da ruruwa tana cin zukatanmu mu da iyayenmu. Allah ya gafarta maka, ya sa wannan haddi ya sama maka sassauci a gobe kiyama. Haka na ci gaba da tunane-tunane da kuka har zuwa lokacin da kaina ya fara matsanancin ciwo. Da kyar na miƙe na wanko fuskata na tunkari ɗakin momi don karɓar magani. Bayan na sha maganin kuma bacci mai nauyi awon gaba da ni. Bayan cikar sati 2 da mutuwar dattijo, wata ranar Lahadi da ba makaranta, na shirya da sassafe na je gida tun kafin Abba ya fita. Na nemi ganawa da shi a keɓance. Bayan mun keɓance a ɗakinsa, na kalle shi sannan na ce, Abba, na zo neman wata alfarma ne a wurinka, da fatan zan samu. Ya kalle ni da murmushi a fuskarsa, ya ce, tun tashinki baki taɓa neman wata alfarma a wurina ba sai yau. Hakan ya bani tabbacin abin yana da matuƙar muhimmanci a gare ki. Da haka ki faɗa mini ko menene, insha Allahu zan miki. Sosai na ji daɗin hakan a raina, sannan na gyara zamana na ce, duk da na san ba hurumi na ba ne na sa ka ƙarin aure, amma ina neman alfarmar ka auri Momi Aisha tunda ta gama iddarta. Ya ɗago da hanzari ya kalle ni, bai dai yi magana ba, sai ni ce na sake cewa sananne ne abu ne kai da Momi kuna ƙaunar junanku, ƙaddara ce ta raba ku, yau kuma babu mutumin da ya muku shamaki tsakaninku da burinku. Don Allah Abba ka aure ta ko don kare martabarta. Na yi zancen kaina yana ƙasa cike da jin kunyarsa. Ya ja dogon numfashi ya sauke, kana ce, shi na Amira, tashi ki tafi. Zan duba yiwuwar hakan. Allah ya miki albarka. Amin kawai na ce, na miƙe a sanye na koma ɗakin Umma. A ranar da ban kwana a gidanmu ba, yamma na yi na shirya na koma gidan Momi saboda makaranta. A wannan satin ne kuma muka fara karatu ka'in da na'in don samun sakamako mai kyau. Tsawon kwanaki 30 muka shafe muna jarabawa kafin muka kammala. A tsakankanin wannan hutun ne na samu Momi zaune a ɗakinta bayan ta idar da sallar isha. Tana ƙoƙarin cire hijabin da ta saka a wuyanta, don har ta fara haɗa gumi duk da na'urar sanyaya ɗakin da ke kunne. Amma kasancewar ta mace mai ƙiba, sai na'urar ta zamo aikin banza, wai ƙiba a kunne. Don kuwa bata hana ta yin gumi ba saboda hijabin da take sanye da shi. Yana kyautar zaton wannan dalilin ne ya saka ta cire shi don ta samu salama. Na zauna kan kafet a gabanta. Barka da dare Momi. Yauwa, barka dai yar Momi. Daga nan shiru ya biyo baya na wasu 'yan daƙiƙu. Da alama ta yi shiru ne tana sauraron abin da zan faɗa mata. Ne kuma na yi shiru ne saboda rashin makama. To ta ina zan fara yi mata bayani? Shin za ta amince ta yi zaman kishi da umma na kuwa? Na san sarai Momi ba ta son jin zancen kishiya, bare kuma ta yi tunanin zama da ita. Kin tasa ni a gaba da kallo biki ce min komai ba. Menene? Muryar Momi ta ratsa kunne na. Ai kawai ki fito da maitarki a fili. Idan ya so komai ta fanjama fanjam. Duk da masu azancin magana na cewa idan maye na da hankali ba zai fito da maitarsa a fili ba. Amma ni sai na bi umarnin zuciyata. Na yi gyaran murya ina sun kuya da kaina ƙasa. Na ce, Momi, ke ma na zo neman alfarma ne a wurinki. To ina sauraron ki Amira. Ita ma da irin alfarmar da na nema a wurin Abba na na nema a gurinta. Sai da ta yi ɗib na wani lokaci tana kallo na, kafin ta ce, abin da kamar wuya fa, wai gurguwa da auren nesa. Amma kafin na amince ina da sharaɗi guda ɗaya. Da saurin baki na ce, me sharaɗin Momi? Sai dai idan kin amince za ki auri Barista Usman, sannan zan amince ne miki wannan alfarma. Baya da na iya, dole na karɓi sharaɗin nata. Ba wai kuma dan bana son barista ba ne, ko yana da wani hali abin ƙi. Sai dan har a lokacin zuciyata bata gama gamsuwa da zancen auren ba. Gani nake babu namijin da zai amince ya aure ni a haka ba tare da wata rana ya goranta mana ƙaddarar ta ba. Shikenan, zan aure shi, amma saboda ke kaɗai ba don wani buri na ba.
Ta faɗa, na yi mata godiya na miƙe jiki a saɓule, duk da ina cikin tsantsan murna da na jima ban yi irin ta ba. Bayan kamar sati 3 da yin wannan tattaunawa, Abba ya amince da zancen auren. Bai yi ƙasa a gwiwa ba ya je samu Momi da zancen. Cike da farin ciki ta amince da zancen auren ita ma. Abba da amininsa Alhaji Yakubu tare da rakiyar ƙaninsa Baba Aliyu ne suka shirya suka je birnin Balgori. Suka nemi auren Momi Aisha a hannun ƙanin mahaifinta, kasancewar mahaifin nata ya jima da rasuwa. Daga can ne ma aka ɗauro auren gaba ɗaya, sannan suka jiyo zuwa Mambiya. A ranar na shiga farin ciki mara misaltuwa. Burina ya cika, na haɗa tsohuwar zuma da na san ba zan yi nadama ba. A wannan lokacin ne kuma aka saka ranar aurena da barista watanni 3 masu zuwa. Kafin cikar lokacin aurena malaman unguwa suka zo su Abba da shawarar su raba gadon mamatan don su sauke musu nauyi kuma su sama musu sauƙin kwanciyar kabari. Sai da aka tuntuɓi duka abokan hulɗar kasuwancinsu, wanda yake da haƙƙi a cikin dukiya aka cire masa. A nan aka je neman Alhaji Muttaka don jin ko akwai wani haƙƙinsa a hannun marigayi dattijo. Sai dai ko da suka je aka shaida musu tuni ya rasu. Haka suka dawo gida jiki ba ƙwari. A lokacin ne kuma malamai suka fara raba gadon Baba Haris kamar yadda shari'a ta tanadar. Da aka zo raban gadon dukiyar dattijo kuwa, nan zance ya canza salo. Domin daga kan Abba har Baba Aliyu kowannen su kafewa ya fafau shi ba zai karɓi haramtacciyar dukiya ba, sun yafe. Malamai suka nusa da su akan su karɓa ko don 'ya'yansu, amma har jikokin kowa ya ce ya yafe, su ba za su iya cin dukiyar da asalinta jinin kakarsu ba ne. Ganin haka ya saka malamai suka yi musu shawarar su saka kuɗin a baitulmalin na jiha ko su raba a mabukata. Abba ne ya ce su ba za su ba baitulmali ba, domin ba lallai ne su amfani al'umma ba. Sai dai za su yi masa sadakatul jariya ko zai samu sassauci. Duk da cewa suna sane da cewa hakika Allah baya gafarta wa mashirki, sai dai yana gafarta abin da bai kai wannan ba ga wanda ya so. Amma dan adam baya cire rai ga rahama Ubangiji. Da haka suna masa fatan dacewa da jin kan Ubangiji. Hakan aka yi, kaf kadarorin dattijo da duk wani abu da yake mallakinsa aka siyar, aka rarraba a gidajen marayu, asibitoci, masallatai. Sauran aka yi rijiyar burtsatse da taimakawa gajiyayyu da su. Duk abin da aka saka a lokaci to za a cimma wa'adi. Bayan shuɗewar watanni 3 aka ɗaura aurena da barista Usman Salis. Farin ciki a wurin barista ba a magana, yayin da nake cike da zulumi da tunanin abin da zai je ya dawo. Bayan kammala shagulgulan biki da tariya da kamar sati ɗaya na koma makaranta na ci gaba da karatuna don neman tabbatuwar da ɗaɗɗan burina. Barista ne ke ƙara mana haske game da duk wani abu da ya shige min duhu a karatun nawa. Shi ne yake ƙara mana ƙarfin gwiwa, duk da cewa na jima ban saki jiki ba. Sai bayan cikar watanni 3 zuwa 4 na sakankance da cewar na samu nagartaccen miji mai iya rufa mana asiri a koda yaushe. Barista ya jajirce sosai wurin nuna mana tsantsar soyayya da ƙauna har ya mantar da ni duk wata damuwata. Na samu nutsuwa sosai a lokacin. Don haka ne ma sai na saki jikina na zage dantse wurin kyautata masa da nuna masa ƙauna. Daga lokacin sakanni suka fara tafiya don bayar da daƙiƙa. Daƙiƙa ta fara hauhawa don bayar da awanni. Awanni suka ci gaba da sassarfa don ba da kwanaki. Kwanaki suka rikide zuwa makonni da watanni, yayin da watanni suka hau tsere don ba da shekaru. Bayan wannan karafkiya da tsereriya, shekaru 4 suka kammala. A cikin shekarun nan 4 abubuwa da yawa na farin ciki sun faru. A ciki har da santalo kyakkyawan ɗana namiji wanda ya ci sunan Baba Haris muke kiran shi da Arif. Na haife shi shekaru 2 bayan aure na, sannan na samu nasarar kammala karatuna. Na je law school a garin Gigau. Bayan kammalawa na dawo, har ma aka rantsar da mu a matsayin lauyoyi. Ƙarshen al'amari. Ranar ta kasance rana ta farin ciki, ranar da na jure dukkanin wani gwagwarmayar rayuwa, kuma na shafe tsawon shekaru 10 ina dakon isowarta. A yau kuma ga ranar ta zo, sai dai wanda ya zamo sila ko na ce makasudin kasancewa ta a wannan matsayi baya raye. Ina ma a ce yana raye domin na mori kallon kyakkyawar fuskarsa lokacin da yake murmushin farin ciki. Wannan shine tunanin da ya zo kwakwalwata a daren rana. A take hawaye suka sauko mini, na sake tsindama a kogin tunanin shuɗaɗɗiyar rayuwar da muka yi tare a lokutan baya. Wata rana da ta kasance ranar Alhamis da yamma, bayan Baba Haris ya dawo daga wurin aiki, muka baje a babban falo muna hira. A nan Baba Haris ya tambayi kowa ranar da yake jin za ta kasance ranar farin cikinsa. Ta kan Momi aka fara. Sai da ta yi ƙayataccen murmushi kafin ta ce ranar farin cikin da nake tsimayen zuwanta ita ce ranar da zan aurar da 'ya'yana mata na sallama tarbiyyarsu a hannun mazajensu. Cike da nishaɗi Baba Haris ya ce Allah ya ja zamani ranki ya daɗe.
Mun ji naki. Kefa Amira ta? Cikin fara'a na ce, "Baba, ni babban burina shine na zama ƙwararriyar lauya, tsayayya wacce za ta tsaye akan adalci kuma ta taimaki rayuwar al'umma. Ranar da na cika wannan burin, ita ce ranar da za ta kasance ranar farin ciki na." Ya juya ga Marwanatu. Kefa ‘yar daɗi? Cike da shirme ta ce, "Ranar da zan buɗe ido na ganna a ƙasar waje, na je yawon buɗe ido tare da mijina, ita ce ranar farin ciki na." Ai kuwa me zami banda dariya? Do sai ta tsargu, ta kwaɓe fuska kamar za ta yi kuka. Momi ta ce, "To me ya faru kuma, ya rigima?" "Ba ku ne ba kuke mini dariya?" Ta faɗi tana shirin fara kuka. Baba ya ce da ita, "Sorry little ɗina. Ke ce kin cika shirme. Dududu shekarunki nawa? 13 ne fa, zuwa 14. Shi ne kike zancen miji da zuwa shaƙatawa?" Jin wannan zance kawai sai ta fashe da kukan shagwaba, ta miƙe da gudu ta nufi ɗaki. Muka ci gaba da dariya. Can bayan dariya ta tsagaita, ya ce da mu, "Ni ba za ku tambaye ni ranar na farin cikin ba?" Har muna haɗa baki ni da momi wurin tambayar sa wace ce ranar. Ya gyara zaman sa ya ce, "Ranar da burinku da muradanku suka cika, ranar da ranar farin cikin ku ta riske ku, wannan ita ce ranar farin ciki na." Muka yi murmushi cike da jin daɗi kafin ya kalle ni ce, "Duk ranar da aka rantsar da ke a matsayin lauya, idan har ina raye, na miki alƙawarin haɗa wata gagarumar liyafa ta musamman domin taya ki murna. Hakanan zan yi miki kyauta ta musamman a rayuwarki." Yana zuwa nan zaren tunanin nawa ya tsinke, na fashe da kuka ina faɗin, "Allahu akbar. A yau ga rana ta zo amma ba ka raye, ba ‘yar uwata a raye. Na yi maka alƙawarin zan cika wannan ƙudurin naka." Dago kan da zan yi idanuna suka yi tozali da barista da yake tsaye. Ba san iya lokacin da ya shafe yana tsaye a wurin ba. Ki faɗa mana ƙudurin baba akan wannan rana. Na miki alƙawarin ko me zan aiwatar da shi gwargwadon iko na. Na ji daɗin zancensa sosai. Shi yasa a koda yaushe nake alfahari da shi. Yana ƙara gode wa Allah da ya ƙaddare ni da samun shi a matsayin miji. Kowane lokaci yakan yi ƙoƙarin fahimtar damuwata tun kafin na furta. Ba shi da burin da ya wuce ya faranta min. A nan na kwashe duk yadda muka yi da Baba Haris a shekarun baya na faɗa masa. Take a gurin ya ce tabbas za a gudanar da liyafar daidai zarafina. Zan cika baba burinsa. A nan nake sanar da shi cewa Muktar ma ya kammala bautar ƙasa ya dawo gida. Sagira ma ta yi kandi. Duk a tsakakanin kwanakin nan. Da haka ina so a haɗa liyafar taya murna ga mutane uku, wato ni da su. Za a yi, ranki ya daɗe barista. Yanzu nan zan kira su ki shaida musu. Ni zan kira Abu da Baba Aliyu a waya in sanar musu. Cike da farin ciki na amsa da, "To mai gidana, ina matuƙar godiya. Allah ya saka maka da mafificin alkhairi. Allah ya saka fa haka." Ya amsa da amin sannan ya fice zuwa falo. A lokacin ne kuma na aiwatar da umarninsa. Ai kuwa sun yi murna sosai, ba ma kamar Muktar, farin cikinsa ya kasa ɓoyuwa, har tukuicin albishir ya turo min. Rana wata Asabar tun da sassafe na tashi na shirya tsaf, na shirya Arif, barista ma ya shirya. Muka kwashi sauran kayayyakin da za a yi amfani da su a wurin liyafar, muka nufi gidan momi, ko na ce gidan abanmu da ya gada, da yake can muka tsara za a yi. Dan da zuwa lokacin Umma da 'ya'yanta ma sun koma can gidan da zama. Bayan mun ƙarasa gidan ya shigar mana da kayan ciki, sannan ya karɓi Arif ya saka shi a mota ce da ni zan tafi da shi gidan hajiyata don kada ya hana ki aiki. An jima idan za mu zo tare da Harira sai na dawo da shi. Nan ma godiya na masa. Ina shiga ciki muka gaisa da su momi a tsaitsaye har suka tambaye ni Arif, na faɗa musu inda dadinsa ya ce zai tafi da shi. Nan muka shiga hada-hadar ƙawata farfajiyar gidan. Ni da Sagira da Zuhuda da ma sauran 'yan uwan Umma da suka zo taya mu murna. Da yake abincin da za a ci barista ne yo mana oda daga hotel. Ni kuma ni ce na ɗauki nauyin suturar da za mu saka mu ukun gaba ɗaya a wannan rana. Abba da Baba Aliyu su ne suka tanadi kyaututtukan da za a ba mahalarta taron. Dan kafin mu kammala aikin ƙawata gidan, Aminiya ta Jalila ta zo don taya na ayyukan kafin lokacin fara taron ya gabato. Ƙarfe 4 daidai na yamma aka fara gudanar da shagali. Iya ganin ka mutane ne rukuni-rukuni, maza da mata, wanda yawancinsu 'yan uwa ne, sai kuma abokanan arziki da muka gayyato. Ƙarfe 4:15 muka bayyana a filin shagalin. Ni da Sagira muna sanye da wata haɗaɗɗiyar gown kalar purple mai duhu. Na sanya baby hijab fari a kaina. Ban yi wata doguwar kwalliya ba, iya man leɓe kawai na saka sai powder. Amma shigar ta karɓe ni sosai. Muktar kuwa wata suit ce a jikinsa kalar purple, ya yi kyau sosai. A haka muka jera muka isa inda aka tanada don zamanmu. Bayan kowa ya hallara aka ci aka sha, sannan duk wanda yake nufin ba da kyauta ya bayar da tashi.
Aba da Baba Aliyu suka bani kyautar wani agogon bango mai kyau da laptop tsadaddiya. Bayan kowa ya kammala, sai barista ya miƙe. Aka ko baza ido don ganin me zai bani. Kawai sai aka ga ya fito da mukulli daga cikin aljihunsa ya miƙa min. Mukullin me? Bai amsa mana ba, ya je ya wangale gate ɗin gidan. Sai ga wata haɗaɗɗiyar mota mai tsadar gaske, ya ce da ni ita ce kyautarki. Ke yi ta zuwa kotu ke kaɗai ba tare da kin mai da ni direba ba. Mutanen wurin suka sa dariya aka yi ta tafi. A taƙaice dai, daga ranar na fara shiga kotu a matsayina na lauya. Ba na karɓar kowane kes idan ba na masu cin zarafin mata, kisa, cin hanci da rashawa da kuma garkuwa da mutane ba. Duk kes ɗin da ya faɗo hannuna sai na jajirce na ga na yi nasarar bankaɗo gaskiya, kuma na taimaka a rage bara gurba a cikin ƙasata ta Kamoliya. Har sai da na yi nasarar winning ɗin kisa-kisai 12 a cikin shekaru 2. A cikon kes na 12 ne sai ga Bahar ya faɗo ko mata. Ya sake aikata wani laifin na taimakawa a yi kisa, kamar yadda ya taimaka aka kashe babana Haris. Ni ce lauyar masu ƙara, don haka na jajirce har aka yanke masa irin hukuncin da ya hau kansa a shekarun baya. Kasancewar a lokacin da aka yi hukuncin shari'ar mu baya cikin kotun, shi yasa ya tsira. Tun daga lokacin hankali na ya kwanta sosai, na ci gaba da rayuwa cike da shauƙin aikina. Tsakanina da su Baba Haris da dattijo kuwa sai addu'a. Addu'a ta a gare su ba ta taɓa yankewa, kuma ba na jin akwai ranar da za ta yanke sai lokacin da zan fitar da numfashina na ƙarshe a duniya. Ina zuwa na akan karatuna na rufe bangon littafin ina sauke ajiyar zuciya. A yadda ta ɗago ta kalle ni. Wai har mun je ƙarshen littafin ne, barista? Na gyaɗa mata kai alamar e. Husna ta ce, ayya, wallahi kamar kada labarin ya ƙare. Akwai faɗakarwa sosai a ciki. Uwa uba kuma mai karatu zai ƙaru da ilimin shari'a da likitanci. Hanifa ta yi karab ta ce, ya ma sunan marubuciyar? Na ce sunanta Ruƙayya Mudassir S. Kwara, inkiya Mrs. Barista Usman Salis. Suka kalle ni da mamaki. Har suna haɗa baki wurin faɗin sunan sak irin na jaruman littafin. Ko dai ita ce marubuciyar? Kafin ma na amsa tambaya, Aira ta sake cewa, hakan na nufin kenan labarin ya faru da gaske akan jaruman littafin? Na zare gilashin idanuna na yi raurau da ido, sai ga ƙwalla shar ta fara biyo kunci na. Lafiya dai? Suka tambaye ni. Na goge ƙwallar da ta zubo min, sannan na ce tabbas labarin ya faru akan jaruman littafin Amira. Kuma ba kowa bace wannan Amira face ni. Wata irin zabura suka yi kamar wanda suka ga dirar 'yan bindiga a gabansu. Sai bina suke da wani irin kallo. Barista, da gaske wannan labarin ki ne? Na gyaɗa kai ba tare da na yi magana ba saboda kuka da yake neman ƙwace min. Cike da tausayawa Aira ta ce, lallai kin ga gwagwarmayar rayuwa. Shi yasa ba a son hasada da ƙyashi, ko kuma ka ga mutum a cikin wata ni'imar rayuwa kai ƙoƙarin sai ka tuntuɓe shi a kanta. Domin baka san irin gwagwarmayar da ya sha da kuma irin tsaunukan da ya tattaka ba kafin ya zo wannan matsayin. Amma barista, ban taɓa sanin ana kiranki da Amira ba. Na dai san sunan ki Ruƙayya ne. Banda wannan ban san komai ba, sai aikinki da kike yi. In ji Husna. Na yi murmushi na ce dama komai dalili yake yi ai. Yanzu da dalili ya samu ai gashi kin ji. Haka ne. Yauwa, akwai sauran tambaya ɗaya da nake son na miki, barista. Cewa Aira. Ina jin ki. Da wani lokaci kika fara rubutun labarin nan? Me yasa kika rubuta shi? Kuma yaushe ne kika karkare shi? Na gyara zamana sannan na kalle ta. Na fara rubuta shi ne tun shekara 2015 kafin aure na, lokacin da nake zaune a gidan momi. Ina tsaka da tunane-tunane kawai sai zuciyata ta raya mini ya kamata na rubuta labarin abin da ya faru a cikin zuri'anmu. Kuma na rubuta shi ne don ya zama izina ga mutane masu hali irin na kakana, domin su fahimci cewa ƙarshen alewa ƙasa, kuma duk nisan dare gari zai waye. Sai kuma na yi amfani da wannan damar don tura saƙo ga 'yan ƙasa, don su sani cewa cin hanci da rashawa shine mafarin gurɓacewar ƙasarmu. Sa'an nan ƙasarmu ba za ta taɓa saituwa ba, matuƙar ba mu kashe wannan ɗabi'a a tsakanin 'yan ƙasar ba. Sai tambaya ki ta ƙarshe, na kammala rubuta labarin a shekara ta 2020, lokacin da na kammala bautar ƙasa. Sani da ƙoƙari, barista, haƙiƙa littafin nan naki ya faɗakar da ni sosai, kuma ya koyar da ni jajircewa da haƙuri yayin da na tunkari wani buri na rayuwa ko na kasance a cikin wata matsalar rayuwa, kamar da yadda kika yi. Da yawa matasa ba sa iya jure damuwa, da sun shiga wani tsanani sai kiga sun faɗa shaye-shaye ko wata mummunar ɗabi'a da nufin kau da baƙin ciki. Daga nan kuma sai rayuwarsu ta zama gurɓatacciya. Hanifa ce da wannan zancen. Daga haka suka miƙe, wasu na faɗin kuma tafi gida, dare ya fara yi. Zaka amsa da to. Kafin su fice Aira ta tambayi Arif saboda kwana biyun nan da suke zuwa ba ta ganin shi. Na ba ta amsa da cewa yana wurin momina. Daga nan suka yi wa Baba Haris, Marwa da Dattijo fatan dacewa da rahama. Suka fice suka bar ni tsaye yana share ƙwallo da ta zame mini wajibi duk lokacin da na tuno mamatan nan. To alhamdulillah, duka-duka da haka wannan labari ya zo ƙarshe? Gajeren labari amma mai tarin ilimi. To an gaishe da Rukayya Ummu Intisar. Muna godiya, Allah ya ƙara hasken makaranta. Sai mun haɗu da ku a cikin labarinmu na gaba nan ba da jimawa ba. Taku har kullum abokiyar hira.